Walima dai akan shirya ta ne domin gagarumin wani abu da ya faru, domin a yi wa Allah godiya. A nan dai al'umman Badiko ne suka shirya wata ƙasaitacciyar walima domin taya ɗan uwa kuma abokinsu murnar samun mukami da ya yi a gwamnatin Sanata Malam Uba Sani, wato Dr. Abubakar Abdullahi, malami a jami'ar jihar Kaduna kuma masanin tattalin arziki. Hakan ya sa al'ummar wannan unguwa ta Badiko suka ga babu abin da ya dace domin su yi wa Allah godiya, kasantuwar cewa wannan ne karo na farko da za a tuƙa gwamnati tare da wani ɗan unguwar. Sun ce duk da cewa suna da tarin gudunmawoyi da suke baiwa gwamnati, amma sun kasance kamar su tura mota ne ta buɗe shi da kura. Sai dai sun ce wannan karo da Sanata Malam Uba Sani ya ɗauka ɗan Badiko, wannan abin alfahari ne. Kazalika kuma za su yi duk mai yiwuwa wajen taimaka masa tare da ba sa shawarwarin da zai kai sa tudun mun tsira. Taron dai ya samu halartar baƙi da dama wanda suka hada da abokan arziki. Comrade Umar Ibrahim ɗan Badiko na ɗaya daga cikin waɗanda suka fara buɗe wannan taro da jawabi, kuma ya yi mana ƙarin haske dangane da makasudin shirya wannan taro. Kazalika kuma sauran mahalarta taron sun miƙe sun gudanar da bayanai tare da ba da shawarwari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, da fatan ina ma kowa wanda ya halarci wajen nan barka da zuwa, da kuma ina ma kowa fatan alkhairi yanda ya zo nan wajen, Allah ya sa mu tattauna alkhairi. Kuma kamar yadda muka taru a nan wajen, mun taru ne akan taya wani ɗan uwanmu murna akan appointment da ya samu na SA on budget and planning. Kuma muka ga abu ne wanda ba a taɓa samu a unguwa ba. Muka ce yau saboda wannan appointment da ya samu, mu taru mu taya shi murna akan abin da ya samu, kuma bacin mun taya shi murna, mu tattauna wasu matsaloli namu da suke faruwa mu ma a cikin mu. Shine muka ce ya kamata mu zauna mu haɗu a yi walima, kira 'yan uwa da abokan arziki wanda suke da kishin unguwa, mu zauna mu ga ya za a yi, bacin mun taya shi murna kuma mu tattauna akan wasu matsaloli namu na unguwa. To, da haka nake ma kowa fatan alkhairi, kuma nake ma kowa sannu da zuwa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, kamar yadda jawabi ya gabata na matsayi da muka samu a wannan gari namu na Badiko, to muna matuƙar farin ciki da kuma nuna muna tare da shi. Kamar yadda aka bayanai suka gabata cewa ba a taɓa samun wani matsayi kamar wannan ba. To, ya kamata a ce Badiko ta samu matsayin da ya wuce wannan, saboda a nan ɗakin da muke ciki muna da capable mutane waɗanda suka cancanta, kowane irin matsayi za su iya riƙewa a Badiko. To amma ko don rashin motsawa ne, ko kuma menene matsalar mu da mu kullum da mu ake amfani? To idan aka yi nasara kuma sai a tafi a ba mu wuri. Yanzu ga dakta nan, a yi haƙuri, in aka zo irin wannan ana faɗan magana ne, ba lallai ba ne daga Badikon ne ya samu wannan matsayin. Matsayin ya zo, amma kuma shi ɗan Badiko ne, shi yasa muka jawo shi a jiki kuma muna nuna muna tare da shi. To ya kamata a ce yanzu wannan ya zama ɗan bani, yanzu ma muka fara matsayi, ya kamata a ce yanzu aka fara, banda an samu a state government, a ce a federal level ma muna da shi, wanda mun cancanci mu samu abin da ya fi wannan. Mu ne host na Government House, mu ne host na 44, mu ne host na Kaduna Polytechnic. Me muke samu? Babu ko slot ne. Duk wanda suke tafiye-tafiyen suka je South West, South South, South East, za su gani host community akwai abubuwa da ake ajiye musu na musamman. Amma mu mun kwanta muna jira sai an biyo mu, ba zai yiwu ba. To tunda dai ba waje ba ne da aka zo na yi dogon bayani, an zo ne na a ce ɗan uwa murna. To Abubakar, Dr. Abubakar, muna maka fatan alkhairi. Ko menene ake nema a siyasa, amma kuma babu inda yake koma baya kamar Badiko. Dalili kuwa, mu ba ma fita mu shiga mu za ga irin su Sabon Gari, su Tudun Wada, ba abin da suka fi mu. Amma idan ka duba cabinet ɗin gwamnati, kowace gwamnati za ta zo, ƙaranci ka ga mutum biyar zuwa shida har 10.
Suna da matsayi a ciki. Mu ba za ka samu mutum ɗaya ba. To menene? Mu ba jahilai ba ne, boko da muhammadiyya, muna da exposure na rayuwa, muna da mutane da suka waye, suka goge, amma kullum muna baya. To wannan dai dama ce ta kowa. Kuma kai Abubakar, yanzu kai ne idonmu, Doctor, kai ne idonmu yanzu. Tunda mun samu wurin da za mu kama, to kai ne ladder kuma kai ne step na farko. Kuma muna son kai ma ka showing leadership by example, ka zama zakaran gwajin dafi wanda za shi idan ya kuskure, ɗanmu ne, ƙaninmu ne, ɗan uwanmu ne. Doctor, zo, muna son ganin ka wuri kaza, mun ji kayi kaza, kuskure ne, ka gyara, saboda image ɗin Badiko da integrity ɗin Badiko. Assalamu alaikum.
Kamar yadda mai gabatarwa, yayana kuma shugabanmu a ɓangaren abin da ya shafi siyasa wanda muke koya, ya yi jawabansa, to da addu'a muka yi tunda walima ce ma, to abubuwan nan da an faɗaɗa su, duk abin da ake buƙata an samu. To amma zan yi magana akan abubuwa guda uku a taƙaice, saboda walima, an ce walima abu ne na a ci, a sha, a yi addu'a. Shi yasa manzo Allah ya karantar da mu, in ka zo ka ci ka sha, akwai addu'ar da za ka yi wadda ita ce karɓaɓɓa. To zan so in taƙaita abubuwa guda uku. Na farko shine da shi Dr. Abubakar, Allah maɗaukin sarki ya nuna mana abubuwa da dama a cikin Alƙur'ani. Idan muka shiga cikin Suratul Namli, za mu ga wani abu da ya faru domin Allah ya bambanta ilimi da ƙarfi da mulki, ya nuna cewa ilimi yana sama. A taƙaice, Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam, bayan alhuda huda ya je ya ga abin da ya gani, ya yi kuma alwashi da bakance kan cewa in ya dawo zan mai kaza. Da ya dawo sai ba shi labari, ya ce gashi abin da na gani a taƙaice a taƙaice. Sai Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam ya ce a cikin farfajiyarsa, a fadarsa, "Don Allah ina son abu ɗaya, cikin ku wa zai je ya ɗauko min gado, gadon nan da aka bani labari kafin ta dawo?" Sai Allah ya ce mana qala ifritu min aljinn, saboda shi ƙarƙarfa ne, mai ƙarfi, mai waye, ya ce zan zo da shi qabla an taquma min maqamik, kafin wannan majalisa ta tashi awa 1 ko minti 30, zan je can in ɗauko in dawo da shi. Sai can Allah ya ce mana wanda Allah ya bashi ilimi sai tashi cikin aljanun, sai ce ni zan je in ɗauko shi qabla an tafrak, kafin kyaftawar ido, domin Allah ya nuna mana bambancin ilimi da ƙarfi da kuma mulki da Annabi Sulaiman yake da shi. Ya ce da ya sai kafin kyaftawar ido Allah ya bashi iko ya je ya ɗauko ya dawo. To mahallin shahid a nan, sai ki gaya ma sauran, saboda yana da ilimi, wannan baiwa da falala da Allah ya bani, kamar yadda yanzu Dr. Abubakar Allah ya baka cikin dubban mutane, Allah ya bani ne liyabluwani, ba don komai ba, don ya jarabce ni, ba don na fi kowa ba, ba don na fi sauran ba, a liyabluwani a ashkur aw akfur, shin zan gode wa Allah akan ni'imar nan da ya mun ko zan butulce? Sai ce wa man shakara, duk wanda ya gode wa Allah akan ni'imar da ya bashi, ya ɗauka shi akan saura, fa inna ma yashkuru li nafsi, yana gode wa kansa ne. Wa man kafara, wanda ya butulci bayan ya samu, shi ɗaya ribace shi, yake ganin kamar yana da ilimi ne ko yana da wani falala ko wata basira da ta fi ta sauran, to fa inna Allah ghaniyun anil alamin, lalle Allah mawadaci ne ga talikansa. Da haka wannan abu da Allah ya baka, ya baka ne ka sani domin ya jarabta ka, ya ga yaya za ka yi. Da yawa wasu a baya an ba su bai kai wannan ba, wasu sun ci jarabawa, wasu kuma a lokacin sai zuciyarsu sai ta bayyana ga mutane, ba al'umma suke nufi ba, wasu abubuwa ne da ke ɓoye a cikin zuciya, amma a bakuna suna faɗin cewa al'ummar ne. To da haka ka sani jarabawa ce Allah ya jarabce ka, kuma muna ma fatan Allah ya baka ikon cin wannan jarabawa, Allah ya baka ikon wannan cin jarabawa. Sannan abin da zai taimake ka shine shawara. Da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a majalisarsa akwai waɗanda wanda age ne da za mu iya cewa 'yan shekara 8, 9 ya su ba da shawara sai a ɗauka. In har zaka tafiyar da wannan, to nemi wasu, kar ka dubi ka fi su ilimi ko ka fi su wani abu ko exposure ko gogewa. A'a, wane, eh, ga kaza ya taso, me kake gani? Cikin mutane huɗu ko biyar da zaka nema shawara, insha Allah sai ka samu mafita waɗanda kai tunaninka bai kai a can wurin.
Da ƙannena, ina ma da ƴaƴa ma, ina ma kowa dai fatan alheri. Ubangiji inna Allah ya tara mu a nan, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. A gaskiya abu yayi kyau, mun zo mu taya ɗan uwanmu, ƙanina ko ɗana ma, Dr. Habu, samun wannan muƙami da yi. To masu jawabi sun yi jawabi da yawa. Gaskiya ne, Badiko muna da wani abu guda ɗaya, muna da zumunci, kuma mu ma mu taimake shi da shawarwari da addu'a. Ubangiji inna Allah ya sa ya samu wannan abu, Allah ya sa kuma ya samu wanda ya fi shi.
Wanda kuma suke nema, Allah ya sa su ma su samu. Allah ya sa ya gama lafiya, Allah ya sa mu ƙara samun abin da ya fi haka. Kuma inda muka zo, Allah ya komar da kowa gidan shi lafiya. Ba lokaci
a can wurin ba.
Alhaji Isa Khalid Badamasi na ɗaya daga cikin waɗanda suka miƙe suka yi bayanai tare da sauran kuma abokan arziki. Ya ce naɗin Dr. Abubakar abin alfahari ne ga al'ummar Badiko, kuma ana sa ran da izinin Ubangiji an fara shiga gwamnatin kenan, inda ya bayyana cewa unguwar Badiko akwai zakwakuran mutane da har shugabancin ƙasar nan za su iya yi.
Assalamu alaikum. Wannan babban abin farin ciki da ya same mu, ina mana murna gaba ɗaya mu mutanen Badiko har da kewaye, saboda wannan alkhairin da ya same mu na Dr. Abubakar da aka bashi appointment na SA on Economic and Budget and Planning. To wannan ba ma ci gaban Badiko bane kaɗai, ba ma Kaduna State ba, Najeriya ne gaba ɗaya. Kamar yadda Abubakar mutane wanda dai a very rare ka same su a cikin al'umma. Dalilin da yasa na ce haka, dukkan mutumin da zai iya sacrificing happiness ɗin shi saboda happiness ɗin wani, wannan halayya ne na sahabbai, wanda kuma Allah yakan ɗaukaka irin waɗannan su je inda baka tsammani. Wannan ni shaida ne, dukkanin wurin ma na san kowa shaida ne. Kuma wannan is a stepping stone. Kuma alhamdulillah, dama mu irin su muke so muga ana suna ɗagowa, ga sai mu ƙara samun ƙarfin gwiwa, saboda mun bi waɗanda ma mun ɗaga su ba su taimaki al'umma ba, to balle ga waɗanda su al'umman ne a gaban su, tunda mu ma Allah ya yarda al'umman ne a gaban mu. To wannan abu, kamar yadda Jamilu Gwaska ya faɗa, tsakani da Allah abu ne na mu zo mu haɗa kai, mu taimaka a tafi tare, saboda united we stand, divided we fall. Ba inda aka san addinin mu ya ce mu yi koyi da su sai wurin haɗin kai. Duk inda aka samu haɗin kai, to wallahi za a samu ci gaba, amma in dai babu haɗin kai, to wallahi za a samu setback. Kuma ba ko muna da potentials ɗin da za mu iya shugaban ƙasa ma in Allah ya sa, amma fa in mun haɗa kanmu.
Assalamu alaikum. Ina ma kowa barka da zuwa kuma wannan guri mai albarka. Na yi matuƙar farin ciki gaskiya saboda Abubakar, zan fara kiran Abubakar sunan shi farko Abubakar, kuma zan ce zan kira Skipo, saboda tsakani ga Allah rayuwa dai daidai rayuwa dai ni na san rayuwa Abubakar. Ba wai zan yi wani zurfin magana ba ne, amma zan ɗan ba da ɗan biography ɗan kaɗan daga cikin rayuwarmu da muka yi tun muna yara. Halin Abubakar kuma duk mutumin kirki ba zai manta da shi ba. Abubakar mutum ne nagari, amintacce, don ba zan iya ce muku ni kaina Abubakar ya fi ni tausayi. Daga zan fara da kaina kenan, don ba zan manta ba muna yara Abubakar ya mana wa'insu abubuwa da yawa, amma zan ɗan gaya muku kaɗan daga ciki na rayuwa, saboda firamare mun yi firamare da shi, classmate ɗina ne. Amma Abubakar wallahi ba ma kashe naira ɗayan mu. Awara za mu siya, wallahi duka zai siya ya ba mu ci. Abubakar mutumin kirki ne, kuma tsakani ga Allah Abubakar duk inda ya sa ƙafa a rayuwa zan iya sawa, saboda na san cewa ba zan ji kunya ba. So ina ba
Yayyina da abokaina, da na ji wannan invitation ɗin na zuwa yi ma abokinmu murna a wannan appointment da ya samu, gaskiya I was very happy, saboda abin yana cikin mind ɗina dama. Na ce ya kamata a ce ai an haɗu, tunda dukanmu mun san wanda ya samu, kuma abu ne na farin ciki a gare mu dukanmu. So ranar Friday da na haɗu da Isa, sai yake gaya mun cewa akwai wannan taron da za a yi, sai na ce to very good, I will be here insha Allah. So an yi magana da yawa akan Habu, but kamar mutane suna ɗan komawa history ne. Ni kuma maganan da zan yi current maganan da ke faruwa ne. Ina ganin every week in ba mu haɗu da Habu ba, za mu yi waya at least sau uku. Kuma ba wani abu ba ne, abubuwan da Habu yake ma mutane wanda ya fita daga aikin shi, ba magana ba ne na classroom, a'a, magana ne na ɗaukaka rayuwar mutanen da suke aiki tare da su, kare haƙƙinsu. Wani lokaci in Habu ya kira ni da complain, I will tell him, this one is too much now, you are going too far, take it easy, because Abu ne za ka ga shi abin da yake so shine haƙƙin mutanen nan a kare shi to the letter, a je duk yadda za a yi a kare su, duk inda haƙƙin mutum yake ya fito, duk wani abu da ake buƙata a yi ma mutum don a kare haƙƙin shi, Habu za ka ga shi ne kan gaba. Kuma wallahi za ka duba duk abin da za a yi, letter zan rubuta, case zan yi filing for them, za ga ba sunan shi a ciki. Shi fa ba party ba ne, amma shi ne kan gaba. In ina buƙatar abu, in dai ina son abin, wannan document ɗin zan amfani da shi, to shi zan matsa ma. In ba shi na matsa ma ba, ba zan samu wannan abin ya fito ba. Ta sanadiyan Habu akwai abubuwa da suke faruwa yanzu wanda mutanen ma'aikatan KASU, duk inda aka ga Habu ya gitta, farin ciki ake da gittawan shi. Wani lokaci za a je a nemi alfarma da suna Habu ba tare da ma Habu ya san cewa za a nemi wannan alfarman ba. Abubuwa ne da suke faruwa yanzu, kuma na tabbata yana ɗaya daga cikin abubuwan da aka duba aka ga cewa ya cancanta a kawo shi kusa da gwamna saboda ya taimaka da shawarwari da wasu abubuwa da fahimtan shi. Mun san cewa he is a very brilliant person, so they want to tap from the industry that he has so that su samu su yi achieving abin da ya kamata mutane su yi benefiting from. So abu ne mai kyau, sannan abu ne wanda na tabbata zai amfani Badiko saboda
Gaskiya yau muna farin ciki fiye da wanda ba za mu iya gayan farin cikin da muke ciki ba. Mu abin da aka mana a yanzu, ko da za a gama wannan gwamnatin ba a mana komai ba, wallahi mu an riga an biya mu, burinmu ya fara cika a siyasa. Kuma wannan kujerar ta Malam Habu, muna fata Ubangiji Allah ya mata albarka. Zan roƙa wani abu guda ɗaya a wurin shi daga yau, a matsayin shi wanda yake budget. Akwai wani abu da yake damun wata ƙungiyar marayu ta Badiko, ga shugabanta nan. A ɗan buɗa mana a sa ta a cikin budget, ba sai an dinga haɗo nan a haɗo can ba. Roƙo nake yi wannan, na san za ka iya in Allah ya so ya yarda. Allah ya sa nan gaba mu ji Barista Sani an ce shine legal advisor na Kaduna State. Saboda mu mun ga irin gwagwarmayar da ya yi a wannan gwamnatin ma da shi ake shari'an mai girma gwamna Malam Uba Sani, kuma aka yi nasara. To kaga wannan abun burinmu ne kuma abun alfahari ne ga mutanen Badiko. A ce lauyan gwamna guda a ce akwai ɗan Badiko a ciki, wallahi dole mu gode ma Allah. Allah ya sa nan gaba shi ma mu ji an ce ga wata babban appointment da za ta fito a gare shi. Dinnan mun fara kenan, an fara gaba gaba. Mun riga mun zama uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Sai dai magana ta ƙarshe, dan Allah dan Annabi, yanda Allah ya ba Malam Abubakar wannan kujerar, duk sanda muka yi sallah mu ci gaba da mashi addu'a, kuma mu cire ƙiyayya, mu cire ƙyashi. Abubakar mu ɗauke shi uwa ɗaya uba ɗaya. Ka ɗauke shi yanda wani matsala ba za ta iya samun ka ba, za ka kare ma kanka mutunci, to shi ma ka ɗauka kujerar shi haka ce. In muka yi haka shine za mu taimake shi, kuma shine za mu taimaka mai akan wasu abubuwa.
Dr. Abubakar dai wanda aka shirya wannan walima domin sa ya bayyana jin daɗinsa, inda ya ce babu abin da zai ce face Allah ya bar zumunci. Kazalika a cikin ikon Allah zai baiwa mara kunya.
Sunana Dr. Abubakar Abdullah, ni ne Technical Assistant to the Governor on Planning and Budget in Kaduna State.
To gashi al'umman unguwanka wato Badiko sun shirya a kware-kware walima dangane da wannan matsayi da ka samu, ya kaji a ranka?
Wannan abu ne na farin ciki sosai. Na ɗaya dai ya nuna cewa kana tare da jama'a, har wani abun alkhairi zai same ka, mutanen jigajigun unguwa za su haɗu a zauna a taya ka murna kuma a taya a yi godiya ga gwamnati. To wannan abu ne na farin ciki sosai, kuma muna fatan Allah ya ci gaba da ba mu ikon yin abin da ya kamata kuma mu yi representing mutanenmu kamar yadda ya kamata.
Na to akwai wani albishir da kake wa al'umman jihar Kaduna don ganin cewa za su samu abin da suke so insha Allah?
Eh, insha Allahu, na ɗaya dai gwamnan mu na yanzu gwamna ne mai son talakawa. Ba sai na fito na faɗi ba, za a gani a ƙasa. Na ɗaya kenan, ya kawo wasu tsare-tsare da yawa wanda insha Allahu talakan jihar Kaduna zai amfana da su sosai. Kuma budget ɗin ma da ya fitar, in ka duba za a ga cewa abubuwan da aka ba.
Mahimmanci ko kaso masu tsoka abu ne wanda ya shafi talakan jihar Kaduna sosai, kamar ɓangaren noma da ilimi da social services, dukkan za ga sun samu kaso mai tsoka. Na ɗaya kenan. Na biyu, mu kuma tunda mu mutane ne masu son al'umma wanda muke kusa da talakawa, insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu dinga ba da shawara da akan matsalolin talakawa ga gwamnati, har insha Allah a san yadda za a samu maslaha akan wannan matsalolin.
Sauran mutanen da ba su halarta wannan taro ba dai sun miƙa saƙon fatan alkhairinsa ga Dr. Abubakar bisa sabon wannan mukami da ya samu, ciki hadda Umar Ilyasu Dan Mulki da dai sauran al'ummar Badiko. Jinjina ta musamman ga al'ummar Badiko. Ni Aliyu Saini Badiko ke cewa Allah muke roƙo da ya taya riƙo.